نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya a wannan rukuni na Makera hukuma da ke saka karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. A jerin giyar kwanakin Ramadan, kwanuka na azumi, yau muna yin na 10 ko na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ta zo daidai da ainihin wato 5 ga watan 4, watan Afrilu, shekara ta 2023, haihuwar Annabi Isa. Allah ya marayuwar mu albarka. Mun tike a Suratul Luqman a daidai faɗin Ubangiji ta'ala: lillahi ma fi samawati wal ard, inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Ayata 26, tare da Alaramma Malam Muhammad al-Amin Abubakar, da sannu za mu tashi a ayata 27 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayannan ayoyi a wannan sura, Suratul Luqman, suna ɗauke da bayani ga musulmi na irin girman al'amarin Allah ta'ala da kuma sanin Allah ta'ala yana sama da kowa, kuma duk abin da ya shafe shi to nashi ya ɗara na kowa. Mana idan girma ne, girman shi ya fi na kowa. Idan ɗaukaka ce, ɗaukakar shi tana sama da ɗaukakar kowa. Idan ilmi ne, ilmin Allah ya wuce na kowa. Idan ƙarfi ne, ƙarfin Allah na sama da na kowa. Idan iko ne da iyawa, na Allah ya wuce na kowa. Babu wani abu da ɗan adam yake da shi sama da na Allah ta'ala. In dai sifa ce ta ɗaukaka ko ta cika, to ta Allah tana sama da wa na kowa. Lamma zakara ta'ala, a yayin da Ubangiji ta'ala ya ambato cewa annahu sakhkhara lana ma fis samawati wa ma fil ard, ya hore mana duk abin da ke sammai su amfane mu, mu amfana da su, irin su rana, irin su wata, irin su taurari, ruwan sama da ke zubowa, wa ma fil ardi, kuma ya ambata cewa ya hore mana abin da ke ƙasa don mu amfana da su, ire-iren kayan itatuwa da shuke-shuke, rafuka, manya-manyan koguna, manya-manyan tekuna, da kuma dabbobi na ruwa da na doron ƙasa, na cikin gari da na dazuzzuka wanda akan farauto don a amfana da su. Lokacin da Allah ya ce mana ya hore mana wa'annan duka, kuma ya gaya mana wa annahu asbagha ni'ama alaina, kuma ya kwararo mana ni'imomi, ni'imar ji, ni'imar gani, Ni'imar bayyana da ni'imar mai ɓoye, shine wa asbagha alaikum ni'amahu mai zahiratan wa batina. Ga sunan muna iya ganin wasu, wasu ko a ciki suke ƙunshi a cikin jikin ɗan adam. To bayan ya faɗa mana wannan, nabbahana ala kathrati tilka al'ajaib min sun'ihi, sai ya faɗakar da mu ala kathra, a bisa yawan tilka al'ajaib, irin wayannan ababen mamakin min sun'ihi, wanda duka sana'antawarsa ne, sama, ƙasa da sauransu. Allah ta'ala sai ya faɗakar da mu cewa ba su ba ne kaɗai halittunsa na ban mamaki. A jiya ko shekaran jiya mun yi bayanin wani dabba da ake ce masa ambar, wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci karo da shi, ko ba mu faɗi ba? Mun faɗi da yadda yake, da yadda Allahn kafaɗansa ke da girma, da yadda an hau doki a bi ta ƙarƙashinsa, kan mahayin bai iya taɓa saman ƙashin ba saboda girman ƙashin. Wannan yana nuna maka girman ƙashin, yana nuna irin girman mai dabban kenan. To kuma girman dabban na nuna maka girman Allah. Me yasa? Wanda ya iya halittar wannan dabban lallai ba ƙarami ba ne. Shi yasa akan ce Allahu Akbar, Allah shine mafi mai, a ce masa Al-Azim, a ce masa Dhul Jalali mai wal Ikram, a ce masa Al-Karim. Duk wannan sifa ce ta girma na Ubangiji ta'ala. Duka wayannan ababe addalla ala qudratihi wa wahdaniyatihi, suna nuni akan ikon Allah, suna nuni akan kadaituwar Allah. Idan da a ce Allah ba guda ɗaya ba ne, to halittun a yayin halittarsu za a samu rikici. Yanzu misali halittar ɗan adam da aka yi mai ido a nan, hanci a tsakanin idanuwa, baki a ƙasan hanci, kunnuwa a gefen fuska, gashi a sama, haɓa a nan. Idan alloli biyu ne za su haɗu su yi halitta, ra'ayinsu zai saba game da ina za a aje kunni, ra'ayi zai saba game da ina za a aje hanci, ra'ayi zai saba game da ina za a aje wa, ra'ayi zai saba game da ina za a aje baki. Amma da yake Allah ne shi kadai, sai abin bai ɗaya. Zaka yadda da wannan ne in ka kalli mutane da an ce an aje wani abu a tattauna, sai ga ra'ayi nawa na sassaɓawa. Misali yanzu mutum na da mata biyu, sai ce to ga sallah na zuwa, ku zo mu ɗan yi mitin, me ya kamata a dafa ranar sallah? Take wata za ta ce fankasau, sai wata ta ce ina laifin waina. Yanzu za ga ra'ayi ya me ya sa. To wane nama za a ci? Ana ce kaji, ana ce ina laifin naman rago. Na da za a ce to me za a ɗinka ma yara? Wanda za a ce leshi, wanda ce ina laifin material, sabon les da sabon material ɗin nan da aka fito da shi na zamani, ai zai fi. Ra'ayi zai saba. Me ke tabbatar maka da wahdaniyatullah? In ka kalli yadda duniya take gudana, tana gudana ne ƙarƙashin iko da faɗa a jin abu ɗaya, shine Allah. Shi yasa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda duniya tana da wasu alloli banda Allah nan guda ɗaya, kuma a ce su ma suna jin kansu a matsayin alloli, to la fasadata, duniyar da ta samu matsala. Da yanzu wani ya ce ta ƙare yanzu yanzu, wani ya ce ba yanzu za ta ƙare ba. Da wani ya ce a'a, mata a maida su su ne za su dinga auren maza su kawo sadaki, wani ya ce a'a, bar mazan. Da yanzu wani ya ce a'a, kaza za a dinga yi, mata su dinga zuwa kasuwa, su ne za su dinga buɗe shago, suna aikin makanike, suna aikin kafinta, su dinga kawo cefane, maza su yi zaman su a ina? Ra'ayi zai me zai saba. Wannan yana tabbata maka abin da ya sa kaga duniya cikin tsari, wahdaniyatullah, kadaituwar Allah, shi mai kadai shike gudanarwa, tsarin daga gare shi ne shi kadai. Wastihqaqihi li ta'ati al-khalq lahu, kuma shi ya cancanta li ta'ati al-khalq, halittu su masa biyayya lahu gare shi. Faqal, Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Walau inda a ce ma fil ardi, duk abin da ke bayan ƙasa, duka duniya, min shajara, na bishiyoyi, a ce yawan bishiyan duniya aqlam, A ce pen ne, pen, me pen? Abin rubutu ko? A ce duk bishiyoyin duniya alƙalami ne. Na me? Na rubutu. Duk bishiyoyin duniya, bishiyoyin Rigasa na Kaduna, na Kano, na Jigawa, na Zamfara, na Najeriya, na Niger, na continent duka na duniya, Asian continent, African continent, Latin continent, Mexico, ko ina na duk duniya, a ce duk bishiyoyin aqlam mene? A ce alƙalami ne. Wal bahru yamudduhu min ba'di. Sannan a ce kuma tekunan da ke duniya, almuhitu alwasi', wanda suka kewaye duniya, suka invading, suka zama round a duniya, alwasi' masu faɗin nan, a ce dukansu yamudduhu min ba'dihi, wato a ce su tekunan su kuma a ce ink ne. A ce mene? Bishiyoyin alƙaluma, tekunan kuma ink. Me ink? Tawada. Tawada. A ce bishiyoyin alƙalami ne, tekunan kuma tawada ne. Kuma bayan tekunan a samu kuma ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, a ƙara samun ƙari na wasu tekuna irinsu guda bakwai, banda na yanzu, a kawo wasu irinsu kuma guda bakwai bayan waɗanda kenan a yanzu. Sab'atu abhurin, a samu ƙarin teku bakwai banda waɗannan, sai a dinga ɗauko waɗannan mai alƙaluman a dangwala ana rubutun maganganun Allah tun farkon duniya har ƙarshenta, midadan, a ce waɗannan tekun duka tawada ne. To wallahi ko za a ɗauko su ana rubutun maganganun Allah, ma nafidat kalimatullah, maganganun Allah ba za su ƙare ba, sai dai ink ɗin yayi me, sai dai alƙaluman su ƙare, amma zancen Allah ba zai ƙare ba. Me yake nufi da wannan magana? Ana nufin tun farkon duniya Allah yake magana, tun kafin ai duniya Allah yake magana, ba zai daina magana ba. Ah, me amfanin maganan? Abubuwa ne kamar haka. Imma dai umarni zuwa ga mutane, a ba su umarni su yi rayuwarsu ta yi amfani, su samu sakamakon alahira. A ba su hani su bari, su kiyayi rayuwarsu, rayuwarsu ta yi kyau a lahira. Bushara, gargaɗi, dokoki na arziki, misali ce ma mala'ika je ka ka sauke ma wani arziki daga yau, ya fara arziki kenan har ya mutu. Allah ne ke faɗin wannan. Kamar yadda hakan nan sai ya kira Jibril ya ce Jibrilu ina son wani, kai ma ka so shi. Sai ce ya Allah ni ma ina son shi. Sai ce to je ka san mannan bakwai duka ka gaya musu ina son wani su ma. Haka zai zo cikin sama ta bakwai, ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, har zuwa duniya a ce ana son wane. Sai kaga ko baka san shi ba, baka taba ganin sa ba, Allah ya ɗauki son shi ya sa maka a rai. Sai ka ji kana cewa ni wallahi ban san wane ba, amma tunda aka ce kaza sai na ji ni ma ina son shi. Allah ne ya fara san shi, shi yasa sai ya sa san shi a zuciyar bayi. Yawan maganganun Allah ta'ala, tekun duniya ba zai iya karar da su ba, bishiyoyin duniya a matsayin alƙalami ba za su iya rubuce su ba. Al-mu'abbar biha an ma'lumatihi. Wannan me yake fassara maka? Yana fassara maka lallai abin da Allah ya sani suna da yawa. Me nace? Shi yasa alƙalami da tawada ta kasa me? Ta kasa me? Saboda yawan ilimin Allah. Yawan ilimin Allah ya fi ƙarfin tawadar duniya ta teku ta rubuta shi, ya fi ƙarfin me alƙaluman duniya na bishiyoyi su iya rubuta saboda yawan ilimin. To ko tsakanin mutane ma Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman duk wani masani wani ya me ya ɗara shi. Duk saninka wani ya fi ka sani. To kuma waye ya fi mu gaba ɗaya? Shine Allah. Domin gashi alƙalami na bishiyoyin duniya sun kasa rubuta ilimin Allah. Tawadar duniya ita ce mai teku da ƙarin teku bakwai sun kasa rubuta ilimin Allah. Shine al-mu'abbar mene? Wannan yana nuna maka an ma'lumatihi, game da irin information da knowledge, sani irin na Allah ba wanda ya sai rubuta shi. Yau fa a duniya akwai mutumin da zaka ji ana buga misali da sanin shi da ilimin shi. Kaji an ce kawa ne mai tarin ilimi ne.
Kai wani duk abin da ka tabo sai kaji yana da sani akai. Mutum ne ba, amma kuma ana mamakin iliminsa. To ya kuma na Allah wanda tekun duniya ta kasawa? Kun yi shiru? Ta kasa rubutawa, bishiyoyin duniya a matsayin alƙalami? ‘Yar uwa, kin san me ake nufi da wannan magana? Ana nufin cewa in har ilimin Allah yana da wannan sifan na tekun duniya da ƙarin teku bakwai ba za su iya rubuce shi ba, bishiyoyin duniya a matsayin alƙalami ba za su iya rubuce shi ba, wannan ya nuna ‘yar uwa babu abin da zaki aikata wanda Allah mai bai san shi. Ilimin shi ya wuce a ce ayi abu mai bai sani. Shi yasa wallahi ka daina wasa da Allah. Idan zaka koma ka natsu, ka gane cewa da Allah kake zuwa ko ina, da Allah kake bacci, da Allah kake shiga lungu, da Allah kake shiga saƙo, da Allah kake tafiya nesa, da Allah kake zuwa kusa, da Allah kike aure, da Allah kake kasuwanci, domin duk abin da kake ilimin shi na wurin. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. In zaki san wannan, ki san wannan. Karki ɗauka akwai abin da zaki aikata wanda zai boyu a cikin me ilimin Allah ta'ala, wallahi ba zai yi ba. Kafratul ma'lumat na Allah suna da yawa. In za a dinga yawan rubuta ilimin sa, teku ba za ta iya rubutawa ba, bishiyoyi ba za su iya rubutawa ba, sai dai su su kare, amma ilimin ba zai kare ba. Al-mu'abbar biha, wannan yana fassara maka an ma'lumatihi game da ainihin wato tarin ilimin Allah, bi katbiha, ta hanyar rubuta su, bi katbiha, ta hanyar rubuta su, bi tilkal aqlam, da wayannan alqaluma, bi dhalikal midad, da kuma wannan tawadan, walau bi akthara min dhalik, wallahi koda tekun tafi haka yawa ba za su iya rubuta maganganun Allah ba, koda alƙalamin ya fi haka yawa na bishiyoyin ba za su iya rubuta ilimin wa Allah ba, ba su iya ba. Ilimin Allah ba zai rubutu maka ba. Li'anna ma'lumatihi ta'ala, domin ababan da Allah ya sani ghairu mutanahiya, ba su da end, ba su da me kenan ƙarshe. It has no end. Kace ai mun zo ƙarshen ilimin Allah, ƙarya kake yi. Ilimin Allah ya wuce wannan. Ghairu mutanahiya, baka iya ƙare ilimin Allah. Kace ai yau tun jiya ilimin shi ya ƙare, bar mu aikata abin da muka ga dama, ba zai san ana yi ba. To ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ana iya samun wannan a cikin siffa ta dan adam. Ya faro karatunsa, ya kai inda ya kai, shekarun tsufa sun zo, ya kai ƙololuwar karatu, ya zama Farfesa. Ana nan wata rana sai ya samu matsala ta abin da ake tema wato matsalar ƙwaƙwalwa, sai a waye gari ba shi da lafiya. Sai a ce wallahi farfeso na ta jinya. Na'am, yanzu kuna iya aje farfeso a gefe ku ci gabar harkan ku, bai sani ba. Da yake shi shi ne, ba Allah ba ne. Shi ko Allah kome nashi, yadda shi bai da ƙarshe, wannan sifar tashi ma ba ta da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin, haka ilimin sa yake, haka sanin sa yake, haka gane abubuwan sa yake. Kuma wannan yana nuna mana girman Allah. Ko mutum ne fa a duniya aka ce kai wane yana da kuɗi, bai san iyakan kuɗin sa ba, sai ga kwakwalan mutane na kallon girman mutum, saboda an ce bai san yawan mai ha tambaya, dan shi bai san yawan kuɗinsa ba, shi Allah bai san yawan kuɗin ba? Ya sani mana, ya sani mana. Lokacin da cancan gike dare ana bani wani labari, aka ce yadin shi dake Kakuri, idan ya siyo spare part na ƙananan ƙarafa, akwai wani wuri fili ne na ƙasa, akan je a zibge su na kuɗi mai yawa, irin kuɗi na da. Aka ce akwai ƙarfen da sai a shekara 10 ba a kai an ɗauko shi don a yi amfani mai da shi ba, har ƙasa tana binne shi. Idan ana so kawai irin masu son su cuta ɗin nan, sai su bari kawai irin da sassafe kafin a fito yadi, a haɗa baki da wasu masu gadi, sai a ji ana tonowa. Aka tono sai kawai a sa a buhu a fita da shi, a ji a sa shi a mai a wanke, a ji a sayar. Shi ya jibge su, bai mai ba, bai ma san da su ba. Dan bai san da su ba, Allah bai san da su ba? Ya san da su. Allah ya san da su. Allah ya san da su. Ya mallaki filayen da bai san wasu ba, sai da ya ƙoƙarin neman wasu mutane suna duba masa takardu, sai a ɗauko mai takarda a ce Alhaji wannan filinka ne fa yana wuri ka. Yace to Ani na ma manta na mallaki wannan filin. Sai ce aje a duba yana nan. In shi ya manta abin da ya mallaka, Allah fa? Allah ya sani. Saka ƴan uwa masu girma, ilimin Allah yana da faɗi, yana da yalwa, ba abin da zaka aikata face dakhil fi, yana cikin ilimin Allah wallahi. Shi yasa mu yi hattara da abin da muke aikatawan, domin ba zai taɓa koyuwa a cikin ilimin Allah ba. Fa ka'annahu ta'ala yaqul, kai ka ce tamkar Allah yana cewa ne, wallahu a'lam, kamar yana cewa ne, i'lamu, ku sani, ma 'allamakumullah, ku san abin da Allah ya sanar da ku. Yi ƙoƙari ka nemi ilimin iya abin da Allah me ya so ka sani. Wa'malu bihi, ku yi aiki da abin da ya so ku sanin. Fa huwa yanfa'ukum, shi wannan ilimin da kuka yi aiki da shi shine wanda zai amfane ku. Wala tatajawazu bil amali, wajen yin aiki da shi kakku ƙetare ma haddadahu lakum, abin da ya iyakance muku. Kenan shi in ya ba da doka a ilmance, to baya so in an tashi aiki a ƙetare abin da ya ci. Misali, ya ce a yi sallan azahar lokaci kaza, to bai so a wuce lokaci. Ya ce a yi azumi a watan Ramadan, to bai so a yi a watan da ba Ramadan ba, in ba lalurar ramuwa ba ne. Ya ce a sahur kafin fitowar alfijir, bai so a ce ba lokacin ba ne. Ya ce a sha ruwa rana na me, to bai so a ce ba lokacin aka sha ruwa ba. Shi ne ma'anan ku yi aiki da abin da ya sanar da ku, kada ku ƙetare iyaka wajen aiki da abin da ya sanar da ku, ku tsaya daidai inda ya ce. Shi ne wa ya ƙifa inda amrihi wa nahyihi, wa ya ƙifa inda amrihi wa me? Lallai bawa ya tsaya inda aka umarce shi kuma ya tsaya inda aka hane shi. Fa inna ma'lumatihi kathiratun, lallai ilmomin Allah suna da yawa, la hasra laha, ba su da limitation, ba su da iyaka, baka iya iyakance su. Inna Allaha azizun, Allah mabuwayi ne fi mulkihi, a mulkinsa, la yuhatu bi shay'in min, wani bai isa ya je ya san komai ba cikin mulkin Allah sai abin da ya so ka sani. Hakimun fi ma dabbarahu lakum, Allah mai hikima ne cikin irin gudanarwarsa da yake yi akan ku. Mana duk yadda ka ganka haka Allah ya so ya gudanar da kai, kuma shi ya san wisdom da yasa ya baka a yadda kake. Misali, talaka kar ya ɗauka an bashi da talauci ne don an ba a san shi. Kamar yadda kada mai kuɗi ya ɗauka so ne yasa Allah ya masa wadata. Da talauci da kuɗi ba so ba ne, jarabawa ne. Ba ku ji ba? A'a, ba su fahimta ba. Ko abin da kuke ɗauka kuɗi so ne, ba so ba ne. Da talauci da kuɗi ba so ba ne, jarabawa ne, gwaji ne. Dan kada ka ringa ɗauka, oh Allah ya fi son wane sai ya kawo kuɗi ya me, wani Allah bai san shi sai ya sa ya bar shi talaka. To ku ji da kyau daga yau, da kuɗi da talauci ba so ba ne, ba alamu ba ne na wai Allah na son bawa sai ya bashi kuɗi. Shi yasa maka daga hannu kana, ya Allah na san kana so na, shi yasa ka bani kuɗin nan, kai ganganci. Cewa zaka, ya Allah ka bani wayannan kuɗin, na san ka bani ne dan ka jarabce ni, Allah ka bani ikon cin jarabawa. Kun ji wanda ya gane me yasa aka bashi kuɗi, jarabawa ce. Shine ma'anan wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Mukan jarabce ku, mu ba ku kuɗi, mu ba ku talauci dan mu gwada ku, inji Allah. Kenan kuɗi gwaji ne, talauci ma so ake wanda aka ba kuɗi a ga zai gode, shi kuma wanda aka yi matalauci fa a ga zai yi haƙuri. Kuma dama aljanna ta mutum biyu ne, da mai godiya da mai haƙuri. An jarabce ka ka yi haƙuri, an wadatar da kai fa ka yi godiya. Allah ka shirya da mu. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Har yanzu wannan aya tana nuna mana girman Allah. Halittarku, ma'ana halittarmu, da tayar da mu da za a yi a gobe kiyama, kwatankwacin halittar da kwatankwacin tayarwan kamar rai ɗaya ne. Ma'anan maganan da Allah ya tashi zai yi mu gaba ɗaya, kun ya yi amfani da shi kawai, kaɗai kun ya fari, gaba ɗayan mu sai ga mu mun samu. Aka aje kowa a lokacin da ake so ya zo duniya. Domin mun rayu a alamun zarri, shine duniyar da ake ce mata duniyar ƙwayar komayya a bayan Annabi Adamu alaihi salam. Duk zuriyarsa mu kenan mun taɓa rayuwa a doron bayansa. Lokacin da Allah yake so ni in bayyana, kai kai bayyana, duka mu kunne kawai.
Karka ɗauka irin abin nan ne da ake yi kaman suyan mai suya, sai ta gama soye wannan, sai kuma ta wata soye wannan, sai ta soye wannan. Ba haka ba ne. A to ai yau ci gaba mata kai, kamfani na iya kera abu guda miliyan 1 a lokaci ɗaya. Kawai za a zuba su ne gaba ɗaya a programming. Ana gama programming shikenan, sai kawai kaga sun fito gaba ɗayansu. Kamfani ma na yi. Idan kamfani na yin wannan, Allah ne ba zai iya samar da abu multimillion a cikin lokaci ɗaya ba? Inda mutum zai iya wannan, Allah shi ya fi maye wannan. So daga halittar mu bayan an gama Aminu ba ne, gobe sai aka yi wane, jibi sai aka yi wane. Oh, gaba ɗayan mu kunne ta samar da mu gaba ɗaya a cikin sakan ɗaya, duk muka bayyana muka samu. Haka idan za a tashe mu a lahira, ba wai wannan zai tashi sai an jima wannan ya tashi sai an gaba ɗaya me gaba ɗaya za a tashi. Dukkanmu gaba ɗaya za a tashi, da wanda ya mutu a zamanin Annabi Adam, da wanda zai mutu a nan gaba sanda duniya za ta zo ƙarshe, in mun tashi tashi lokaci ɗaya za mu tashi, gaba ɗaya za mu tashi. Kawai hadisi ya tabbata, farkon wanda ƙasar shi za ta fara buɗewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ana awwalu ma tanshaqqu minhu al-ardu wala fakhr, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fara fitowa, ba alfahari nake ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan ma yana nuna mana ikon Allah da girman Allah da isar Allah, ya halitta a cikin kun kuma ya tayar da ita cikin kun, duk ku tashi. Wannan ba ƙaramin iko ba ne. Khalqan wa ba'than bi kalimatin, halittan mu da tayar da mu kalma ɗaya ne, ita ce kun takunun, kawai sai mu kasance. Inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne, yasma'u kulla mawjudin, yana sauraron zance na duk wani abin da ke rayuwa a bayan ƙasa, an existence, duk abin da ya zama yana existing gashi nan, Allah na jin irin yaransa. Basirun, yana gani, yubsiru kulla mawjudin, yana ganin duk wani abin da ke rayuwa, la yushghiluhu shay'un an shay, wani abu bai ɗaukan hankalinsa daga rashin gane wani abu. Kai yanzu ana yin abu biyu a lokaci ɗaya, ƙarshen ta ka gane ɗaya ɗayan ka kasa me, ko mutum biyu na maka magana, kana jin na wani baka jin na wani. Shi Allah ta'ala buƙata ta bai hana ya ji bukatan wancan, damuwa ta bai hana ya ji damuwan wancan. A lokaci ɗaya muke buɗe baki muna faɗin buƙata, amma duk yana jin mu. Kuna ganewa ai, lokacin ma ya fi ji. Karka ɗauka wai za a ce a'a sai ya gama jin nawa sannan sai ya saurari na Aminu. A lokaci ɗaya ya ji mu duka, kuma lokaci ɗaya zai iya biya mana buƙatu gaba ɗaya. Da za ka samu mutum 100 za su yi sujuda, kusan dukkaninsu a lokacin da suka yi sujuda zai wahala ka ji ba su yi addu'a ba. To idan ka ce sai an gama jin na wannan a ji na wannan, to ai tare suke tasowa. To in sun taso shi kuma wancan kenan ba a jina shi ba. Ina lokaci ɗaya zai ji na kowa. Wanda yake nuna maka girman Allah, iyawar Allah, ikon Allah. Kai kuwa mutum biyu na ma magana sai ka ji haɓɓaɗa kake kana cewa to nawa zan ji? Ba haka ba ne? Nawa zan ji har cewa kake ka bari in gama jin na wannan, kai ma sai in ji naka. Saboda haka kake, ba za ka iya haɗa biyu ko uku ba. Shi ko Allah zai haɗa na kowa a lokaci guda. Ya ke yar uwa mai albarka mai imani, a lokacin da ɗan adam yake gaya ma Allah buƙata, dabba ma na faɗi. A lokacin da dabba ke faɗi, aljanu ma suna faɗi. Lokacin da aljanu suke faɗi, kifayen da ke ruwa da tsutsotsi da tana da kwaɗi su ma suna faɗi. A lokacin da suke faɗi, tsuntsaye a sama su ma suna faɗi. Lokacin da suke faɗi, bishiyoyi ma na kuka. Lokacin da bishiyoyi ke nasu, duwatsu ma na nasu. Amma wallahi duka girman Allah ya sa yana jin na kowa kuma yana biyan buƙatar kowa. In ka ji kishi ba ruwa, ƙoƙari kake ka roki Allah ya kawo ruwa. To ai tsirai ma in suka fara yaushi, su ma abin rayuwarsu shine ruwa. Su ma suna gaya ma Allah, Allah ruwa, Allah ka duba mu ruwa. Dabbobin daji su ma suna kuka, suna ya Allah abinci. Lokacin da mutumin da ke bariki yake roƙo kasuwa ta kyau, lokacin da ke ƙauye na ƙauye yake nan shi ma roƙo yake noma ta kyau. A daidai lokacin Fulani a tsungurmin daji suke roƙo su ma dabbobin su samu abinci, su samu ruwa don su ma su samu arziki.
Dabbar da ke tudu tana roƙo, wadda take rayuwa a cikin ƙasa tana roƙo. Za ka yi mamaki idan ana haka ƙasa ka ga an tono wata tsutsa, ga ta a cikin ƙasa, ita kuma a nan take rayuwa. A lokaci guda mata a labor room suke gaya wa Allah, Allah sauke mu lafiya. A lokacin mutane da yawa a gadon asibiti suke ce ma Allah, Allah ba mu sauƙi. Allah ta'ala girman shi ya kai girma. Ya kamata ɗan adam ya gane waye Allah. Allah ya wuce saninka wallahi. Wanda ke da irin wannan sifa na sauraron bukatun bayi a koyaushe, buƙatar wani bata hana masa jin na wani, wata harkar bata ma hana masa yin wata, wannan girman sa ya kai girma. Ya kamata zukata masu imani su dinga jin girman Allah fiye da komai. Allah ka ba mu ikon jin girman ka fiye da komai. Na'am.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba ya kai dan uwa mai jin wa'azi ko mai karatu? Ayyuhal mukhatab, ya kai abokin magana, ru'yata ibra, baka yi dubi ba, dubi irin na lura. Me zan duba ya Allah? Yace annallaha yulijul layla fin nahar. Na daga cikin girman Allah, Allah ta'ala yana shigar da yini da dare a cikin yini. Yana shigar da mene? Dare a cikin yini. Lokacin da muke sahur dazu, muna sahur a cikin duhu. Yanki ne na me? Na dare. Ana nan ba a kai ko ina ba, sai muka ga wannan daren yana ta dishashewa, yana disashewa, sai haske nawa na shigowa. Ana nan sai daren ya shige cikin yini. Yanzu gashi babu alamar dare ko ɗaya. Yace in har yanzu bayanan da ne maka bai sa ka gane ina da girma ba kuma na isa, to ga wani misalin. Baka gani ba, ni ne nake shigar da dare a cikin yini, in batar da daren gaba ɗaya. An jima kuma lokacin faduwar rana, wa yulijun nahara mai fil layl, kuma in shigar da wa yinin shi ma a me a cikin dare. Fa yazidu kullum minhuma, sai ga ɗaya ya ƙaru bima naqasa min al-akhar, da abin da ɗaya ya tauye. Me ake nufi? Wani lokaci sai ka ga yini yayi tsawo, sai dare ya me ya gajarce, da an kwanta sai ga an me an tashi. Wani lokaci kuma sai ga dare yayi me tsawo, sai yini ya gajarce. Wani ilimi ne mai zaman kansa, masu bincike sun gano shi. Ana samun short day, long night, ko a samu mai long day, short night. Sai a samu tsawon yini, gajarcewan dare. Sai a samu tsawon mai kuma dare, gajarcewan yini. Yana faruwa ko baya faruwa? Akwai lokacin da in yanayi ya canza sai ga azumi ya fi wahala, saboda sai ga an daɗe an daɗe. Ina iya tunawa kamar shekara 2 ko shekara 3, daidai lokacin COVID-19, an dinga yin yini mai tsawo. Ku koma ku tuna, na za ga ana yin yini mai bala'in tsawo, a daɗe, na za a gama sahur tun wajen mai 4 da wani abu, sai ka ga yinin ya yi tsawo, matuƙan tsawo, a daɗe. Farko dai gashi ana COVID-19, gashi ba a zuwa ko'ina, ga zaman gida, ga yini ya yi tsawo. Kai jama'a, Allah Allah ne, bayar da ka iya naka sai dai kallo. Yini ya tsawo, kuma daren daga an kwanta asuba hatta yi. To yanzu me ake yi? Yanzu me ake yi? Ban ji ba. Yanzu yinin baya yin tsawo. Ku lura da kyau. Yanzu fa har gashi muna neman ƙarfe 12. Nan da kaɗan in kika yi wasa baki shirya kayan shan ruwa ba, sai ki ji an ce ga Ladan nan ya fara buga loudspeaker. Zai me? Ya kira sallah. Shi yasa za ku ga daga kun koma yanzu da lokacin COVID-19 sai ku yi aikin ku ka gama, ku tasa kayan kun zauna jira. An soya dankali ana jira, an zazzage alala ana jira, an shirya juice ana jira, ana ta haɗiye miyau. Yanzu ko da yawan ku matan aure da 'yan mata masu sai iyayensu aiki, za ka samu aikin shan ruwa yana ƙure muku. Kun yadda? Da yawa yana haɗewa da me? Da me? Da lokacin shan ruwa. Kun ga Allah ya canza lokaci ke. Da Allah wannan bai nuna mana girman Allah? Baya nuna mana ikon Allah? To irin wayannan su ne ababen da ya kamata ɗan adam ya dinga lura da su don ya gane cewa lallai Allah ya cancanci in ya ce a yi, in kuma ya ce a bari, a bari. Sai a zauna lafiya. Shi bai yake ce mana in ya gana ma wannan yinin sai ya sa shi ya zama yini wato ɗoɗar. An san ɗoɗar. Bai ɗoɗar? Ba dare. Ba dare, ɗoɗar. Tazarcen yini. Yini kawai ba dare. Kai ta jira, kai ta jira, kai ta jira. Ai akwai tashi hankali kuwa. Eh. Eh. A'a. Malami ne yake cewa akwai wani professor da yake mishi wasu bayanai, yake cewa bidiyo ya ɗauko na garin da ya je Sweden, ƙasar Sweden, ya ce ba rana gaba ɗaya sai mai duhu ne kawai, duhu kawai. Kuma akwai wannan yankin fa a duniya, suna nan a haka. Akwai wannan yankin a duniya ga inda ake da sanyi zalla, Eskimos masu kankara masu waye. Allah ya samu dace. Allah ɗaya gari mai gari banban. No.
Yawan cikin malamai.
Eh.
Wata muhadara kuma masallacin Malam Sani Sanusi.
No.
Cikin malamai suka fita waje irin Ya ce mu ma abinci gishiri ake sawa miya ko?
Eh.
To amma su can siga ake sa.
Dalili.
Siga su haka su suke siga ake zuba.
Su abincin su ba, su a miya ba gishiri ake sa ba, siga ake sa.
Wallahi.
Kaga wannan garin magi ba zai yi kasuwa ba. Kun gane magana? In ka kafa kamfanin magi a wannan garin ba za a siya ba. Tunda su a abinci siga ake sawa. Allah ɗaya gari banban. Allah ya samu dace. A saurara. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Allah ta'ala shi ya hore mana wato rana kuma ya hore mana wata. Kullum minhuma, kowanne daga cikin su ya jiri fi majrahu, yana going round within its orbit, yana kaiwa da kawowa a tsakankanin falakin da Allah ya aje shi, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci da Allah ta'ala ya ambata da kansa, shi kadai ya sani. Ma'ana wannan gudanuwar da rana take yi tana da lokacin da za ta daina gudanuwa. Kullum muna ganin rana ko? Akwai sanda za ta gama aikinta. Muna ganin wata ko? Akwai sanda zai gama wa. Taurari muna ganin su ko? Akwai sanda za su gama aikinsu. Idan shamsu kuwirat, za a naɗa ranar. Wa idan nujumun kadar, za su faɗo tanatharat wa tasaqatat, za su faɗo su watse, za su watse. Wannan aikin da suke ila ajalin ne musamman, zuwa wani lokaci ne da Allah ta'ala ya ce iya lokacin za su yi aiki. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a ina? Idan duniya ta zo ƙarshe, idan ta faɗi a yamma, domin ita duk sanda ta faɗi takan je gaban Allah a al'arshi sai ta sujuda. In ta sujuda sai ta ce ya Allah na gama aikin yinin yau. Sai Allah ya ce ki koma ki aikin yinin gobe. Aka ce lokacin da duniya zai zo ƙarshe, idan ta je ta faɗi ta sujuda ta ce ya Allah na gama aikin yinin yau, can sai Allah ta'ala ya ce babu aikin gobe, babu aikin gobe, ki tsaya a nan. Aka ce sai ta ce ina ma ɗan adam ɗin da yake raye a doron ƙasa ya ji abin da aka gaya mu. Eh, maza maza ya tuba, bai ji ba. An ce babu aikin yinin gobe, na gama aiki. Wannan ranar na zuwa, kullun ya jiri Ila ajalin musamma. Kowannen su yana gudana zuwa wani lokaci sananne da Allah ta'ala ya sani. Huwa yawmul qiyama, aikin su zai kare in kiyama ta zo. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala game da abin da kuke aikatawa gwani ne wajen sani. Atfun, wannan an dan fara bayani ne ala anna Allah yuliju, na maganan Allah na shigar da yini a dare, yana shigar da dare mai ayini, ila akhir, zuwa ƙarshen aya. Dakhilun ma'ahu, wannan duka ya shigo ƙarƙashin fi haizir ru'ya, abin da idan kake iya mai gani, gane waye Allah, kuma a girmama Allah, kuma a bauta ma Allah. Kuma bayyana ta'ala, Allah ya bayanin sababi dhikrihi, dalilin ambato da yayi li hadhihi al-adilla, wa'annan dalilai da ya faɗa mana. Ko me yasa yake ga mana wa'annan? Qala, ya ce dalili dhalik al-madhkuru min al-adilla, abubuwan da aka ambata muku na dalilai fil ayatil karima, a cikin ayoyin nan masu girma, an gaya muku su ne li ta'lamu, dan kusan annallaha huwal haq, Allah shine me? Shine Allah na gaskiya. Kenan don me ake ba mu labarin nan? Don mu gane Allah ba Allahn ƙarya ba ne. Allah Allahn mene? Allah Allahn gaskiya ne. In baki fahimta ba, to shi wannan shigewan yinin a cikin dare an baki aiki daga nan hakki mutu, je ki nemo mai yin shi. In har baki gamsu da cewa Allah ne mai, to nemo mai yi. Hausan ta fito kuwa? Wannan fito da rana da fito da wata da zagayensu, in baki gamsu Allah ba ne yake aikin, to nemo mai yi. Yanzu misali, ana wahalar ruwa ko ba a yi? A irin wannan yanayin muna buƙatar ruwan sama ko ba masu? To mu saukar da shi. Ai muna so ko? To mu sauko da shi ne. Kawai sai mu fara sauko da ruwan sama. Wallahi muna son ruwan sama, kai bari mu sauko da ruwan sama. Wannan ya nuna abin da ya fi ƙarfinmu ne. To wani ya sauko mana da shi, saboda yana da girman mukami. Zai yiwu? To mun yadda Allah ne yake saukarwa? To tunda haraka ne babu mai yi sai shi, Allah bai cancanci bauta ba, bai cancanci ya tsara doka abi ba, shin bai yi mana baiwar da ya kamata a bi shi ba? To me ya same mu? Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqim wama tasha'una illa Allah. Ka tausaya mana. Lita'lamu bi anna Allah huwa al-haq, dan kusan Allah shine Allah na gaskiya, athabit, tabbatacce, alladhi yastahiqu, wanda ya cancanta, an yu'bada wahda, abauta masa me shi kadai. Wa anna ma yad'un, lallai wasu alloli da kafirai suke bauta mawa, min dunihi, kuma bayan Allah, al-batil, sunansa allolin ƙarya, fake, fake, harkan ce fake money ko kuɗin me, kuɗin me jabu. To sunansa alloli na jabu. Me yasa? Saboda kansu ma basi ba. Allah ya ce su da kuke bauta mawa halittar su aka yi, ba su iya yin halitta ba. Lam yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, ba su halicci komai ba, hasali ma su halittar su ake. Sadaka yan uwa masu girma ne yake nuna mana duk abin bauta wanda ba Allah ba ƙarya ne, ƙarya ne, shi kaɗai ya cancanta a yi mai abauta masa. Wa anna Allah huwal ali, Allah ta'ala shine maɗaukaki, ala khalqihi, akan halittarsa, bil qahri, ya rinjayi kowa. Faman asahu, duk wanda ya saba masa, la yakhruju an mulkihi, baya fita daga cikin mulkinsa. Al-kabir, Allah babba ne, al-azim, wanda yake mai girma, ya ɗara girman kowa. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ni'amihi 'ala an-nas, yana daga cikin ni'imomin Allah akan mutane, al-muzdawaja, ni'ima wadda aka cuɗanya ta, bin niqma, an cuɗanya ta da azaba. Ni'ima ce amma tana cuɗanya kuma da azaba.
Liman arada ta'dibuhu, ga wanda Allah ya nufin zai masa mai azaba. Ni'ima ce, amma an mata an yi diluting ta, an cuɗanya ta da azaba ga wanda Allah ya soye ma azaba. Addalla mai nuni alam firadihi, akan oneness, yana nuna kadaituwar Allah bit tasarruf, cewa shi kadai ke gudanarwa, baya haɗuwa da kowa a cikin administration ɗinsa, shi kadai ne mai gudanarwa. Qauluhu yake cewa alam tara, shin baka yi dubi ba ya kai dan uwa musulmi, yake yar uwa mai albarka, annal fulk. Har yanzu Allah yana son ya gaya mana girman sa da ni'imar sa kan mu. Wai ba ku kalli jirgin ruwa ba, ship. An gane ship ko? Babban jirgin ruwa, ba boat ba. An san boat ai, ƙaramin jirgin ruwa mai dan tafiya da mutum biyu, uku, biyar. Ship mai ɗaukar mai kaya da yawan jama'a da sauransu. An gane ai? Eh, babba. Shin ba ku yi dubi zuwa ga jirgin ruwa ba, as-sufun tajri fil bahri, suna gudana akan doran teku, bi ni'matillah, duka suna tafiya ne da ni'imar wa Allah. Ha, me ake nufi a nan? Jirgin nan kera shi akai, yana da kayan nauyi a jikinsa, akwai injina, akwai kujeru, waninsa ƙarfe ne, kun gane ai? Akwai irin tayoyinsa nashi, akwai irin karafan da ke cikinsa, ga nauyi, amma kuma yana tafiya a saman ruwa, bai mai ba, bai nitse ba, bai nitse ba. Ku je ku nemo ruwa a bokiti ku kawo nan ku aje, ku ɗauki cokali ku jefa, me zai faru? Zai fada. To amma me yasa jirgin ruwa bai nitse ba a cikin ruwa? Kuma jirgin ruwan ya fi mai cokali nauyi, kuma ruwan da jirgin ruwan yake kai ya fi yawa akan ruwan da aka jefa mai cokali. Me ya faru? Ya Allah, Allahu akbar. Kusan hikimar Allah ta'ala ya tabbatar da ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da wasu ababe ta ruwa. In aka haramta masa rayuwa ta ruwa zai sha wuya. Ya zama fi yawan kayan da ke zuwa ma ƙasashe ta ina yake zuwa? Ta ruwa. Motocin nan, kayan abinci, kayan kaza, kayan amfani, duk ta ruwa. Duk ta ruwa, manyan injinan wuta, duk ta ruwa. In aka ce ɗan adam ba zai biyo ta ruwa ba, zai samu matsala a rayuwa. Shi yasa Allah ya ce yana daga cikin ni'imar da ne muku, da na hana tekun ta nutsar da me jirgin, ga kuma jirgin da nauyi. Jama'a, an ce jirgin ruwa ana yin wata 6 ana melody. Mene? Ai wata 3 ko 6 ana sauke kayan. Kuna ji yayi? Misali in ya zo port a ina, a Lagos, in ya tsaya, taragonsa sun nutse a ƙasa, taragon sama kada yake gani a saman ruwa. Idan aka kawo shi inda za a kawo shi bakin gaba, river bank, aka sa mai igiyar da ake sa mai bala'in ƙarfi ta waya, aka riƙe shi, don yana da wani waigi da ake sa mai, a sa mai kaman wani ƙugiya, sai a riƙe shi, shikenan. Daga nan sai a zo da janwe ko kuma abin da ake cewa crane, wato manyan motoci masu ɗaukan kaya, sai su dinga kama container suna ɗaukowa, suna kama container suna saukowa, suna sai ai wata 6 ana lodawa, kuma ai wata 6 ana saukewa. Ba fa kaya ba ne kaɗai a ciki, har da mutane, kuma bai nitse ba, kuma an tafi lafiya an dawo lafiya, kuma zai ƙara juyawa. Kun ga container? Kun ga container? Akwai container da aka soke ta sai ga mota 5 a cikinta, saboda mai bala'in girma ce, mota 5 a cikin container ɗaya. Tambayi masu gwanjo za su gaya muku wannan magana. Container sai ta ɗauki gwanjo dila nawa? Container, container, jirgin ruwa. Saboda mafi yawan rayuwar ɗan adam tana ta ruwa, sai Allah ya hana tekun ya nitsar da jirgin, saboda rayuwar ɗan adam mafi yawa ta ta'allaku da ruwa. Allah ce ni'ima ta ce yasa har na bari jirgin ruwan na tafiya a saman ruwa. Ni'ima ta ce. Jama'a, ku kalli irin tafiye-tafiye da ake ta iskar sama ko ta jirgin sama. Akwai wani jirgin sama da na sani na kamfanin Medview International, wanda wani bayarabe ɗan garin Ogun yake da shi, sunan shi Bankole. Musulmi ne, yana da wani jirgi, yana da irin kamfanin jirgi haka, airline, Medview International. Na taɓa hawa jirgin daga jihar Kwara zuwa Saudiya.
Jirgin yana ɗaukan sama da mutum 650. Nawa? 650, mutum 300 da wani abu a ƙasa, mutum 300 da wani abu a sama. Jirgin hawa biyu ne, yana da sama, yana da ƙasa. Yana da sama, yana da ƙasa. Tafkeken jirgi. Dam in ka gan shi a ƙasa, wallahi ƙato ne na ƙarshen kallo. Abinda zai baka mamaki, ga girmansa, ga yawan jama'a, kuma ya tashi a sama. Ba ikon Allah a nan, kuma ya je ya sauka. Kuma ya sauka, kuma ba tare da ya ƙone ba, ba tare da ya ɓaɓɓalle ba. Allah ta'ala ikonsa ya kai iko da har yake tausaya wa ɗan adam ta fuskokin hanyoyin rayuwarsa. Duk hanyar rayuwarka zaga Allah ya sauƙaƙa maka ita, don ya san ba za ka iya rayuwa ba sai ta wannan hanyar, sai ya sauƙaƙa maka. Shi yasa da ya tashi akan maganar tafiyar jirgin ruwa a ruwa a suratul Jathiya, sai ya ce Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahr. Allah ne wanda ya hore muku teku. Sai ya ce litajriyal fulku fihi bi amri. Yace domin jiragen ruwa su gudana akai, amma bisa umarnin wa Allah. Me zami da jirgin ruwa? Sai ya ce walitabtaghu min fadli, dan ku je ku nemi arziki, ku nemi falala. Allah, in mun nemo me kake so a yi maka? Yace wala allakum tashkurun, ku gode mun. Kenan dan kasuwa ya kamata ya fi kowa gode mawa. Mu ma da ba 'yan kasuwan ba, siyowa ake a kawo a sayar mu saya, mu ma ya kamata mu gode ma Allah. In 'yan kasuwan ba su je sun siyo sun kawo ba, mu ina za mu samu kayan amfanin? Abu uku ya faɗi, ya ce na hore muku teku, jirgin ruwa su tafiya a kai. Allah, in mun tafi me za mu yi? Ya ce litabtaghu min fadli, ku je ku nemi arziki, ku nemi falala. Sai me? Sai ce wala allakum tashkuru, ku gode mu. Sai ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an. Sai ce minhu, ya ce duk abin da ke sama da kuke amfana da shi, da abin da ke ƙasa wanda kuke rayuwa da shi, ni na hore muku shi gaba ɗaya, minhu, daga wuri na ni kadai. Allah yana faɗin wannan ne don ai me? Don a gane girmansa, kuma a bauta masa, kuma a gode masa. Shi yasa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da muke rayuwa cikin ta daga Allah take. Mu gode wa Allah, mu bauta ma Allah. In mun yi amfanin bautatta mu ce, in ba mu yi ba, rashin amfanin, rashin yin, bala'in da ke cikin rashin yin zai koma akan mu ta hanyar azaba in kiyama ta tsaya. Allah ka tsare mu. Liyuriyakum, Allah yayi wannan ne dan ya nuna muku, ya mukhatabina, ya ku wanda ake magana da ku, bidalika, da wannan sako, ya muku nuni min ayatihi, irin ayoyinsa da ya kamata ku gani ku bauta masa. Inna fi dhalika laayatin, lallai cikin al'amarin tafiyar jiragen ruwa masu nauyi akan tekuna ba tare da nitsewa ba, akwai ayoyi likulli sabbarin, ga duk wani wanda yake mai haƙuri, an ma'asillah, daga saban wa Allah. Ma'ana wannan ya kamata ya koya mana juriya, mu bar saban Allah, mu gane Allah ya ni'imta mu, ya baibaye mu da ni'imominsa. Shakur, ga duk wani wanda yake mai godiya, li ni'amihi, ga ni'imomin Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu tsaya a nan insha Allah, in akwai tambayoyi sai mu duba.
A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Mai tambaya na farko tana cewa, malam, menene hukuncin masu gaba?
Mai tambaya ta ce me hukuncin masu gaba? To da farko dai shi dai musulmi a duk inda yake dan uwan musulmi ne. Shi ko dan uwa, abin da aka sani game da shi da dan uwansa shine soyayya, ƙauna, tausayi, ji a zuci, taimako, alheri, gudunmuwa, tallafi. Wannan shine siffar musulmi ga dan uwansa wa musulmi. Lokacin da gaba ta ratsa tsakani, sai a samu doyen nan ababen basu, ba ƙauna sai kiyayya, ba taimako sai mugunta sai cutarwa, babu fatan alkhairi sai fatan tsiya, babu addu'an Allah ya shiryar da kai, Allah ya sa ka ci gaba, sai fatan Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya talauta ka, Allah ya tsiyata ka. Wannan shine abin da ke faruwa duk lokacin da gaba ta samu wuri. Ba a ma juna fatan me? Ko labari aka bashi aka ce wani ya samu alkhairi, sai ya jiran shi ya me?
Ya ɓaci. In ku akwai soyayya da ƙauna, da an ce wance ta samu alkhairi, ce kai namu ya samu, namu ya samu, sai ga tana jin daɗi kamar ita ce ta samu. Gaba ba sifa bace ta musulmai. Qur'ani ya ce innamal mu'minuna me ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lokacin da kaga mutane suna gaba, kai ƙoƙari in baka cikin gaban, kai ƙoƙarin shiga tsakani ka sasanta. Shine aikin da Allah ya dora ma. Fa aslihu me wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah, ku yi sulhun masu gaba, Allah zai muku rahma. Da mai ƙoƙarin sulhun da wayanda suka yadda aka yi musu sulhun, Allah di ya dunkule su ya ce zai musu rahma. In an zo muku sulhu ki yadda, kema an zo muku sulhu ki yadda, kai kuma ka tsaya bakin ƙoƙarinka kai sulhun, sai Allah ta'ala ya tattara ku cikin mene? Rahma. Kuma Allah ya ce wasulhu khair, sulhu alkhairi ne. Shi yasa kai da baka cikin gaban, yi ƙoƙari kai kuma ka ɗauki wannan ɓangaren, ka sa rigan alkhairi, kaga an daina gaban, kai bakin ƙoƙarinka, kai dabarbarunka, kaga an bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana buɗe kofofin aljanna ranar Litini da ranar Alhamis. Fayughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai ai gafara ga duk bawan da baya shirka. Illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahna, wanda ba za a yafe ma ba shine mutumin da ya zama tsakanin shi da dan uwansa suna gaba. Idan an zo ɗaukan aikin su akai ma Allah, sai Allah ya ce mala'iku anziru hadain, wayannan biyun kar ku kawo mun aikin su hatta yastaliha, har sai sun yi sulhu sun daina gaba. Kenan duk masu gaba ko watan Ramadana ne aikin su baya zuwa sama. Suna azumi baya zuwa sama, har yanzu azumin su bai je sama ba, har yanzu tarawihin su bai je sama ba, har yanzu qiyamul lailin su bai je sama ba, sadakar su bata je sama ba, zuwa riyad, zuwa tafsirin su ladan zuwan bai je sama ba, duk abin da suke bai je sama ba, sai radda suka yi sulhu, suka daina, suka sasanta, sannan sai aka yi aikin zuwa sama. Idan ɗaya ta nemi ɗaya ce sulhu taƙi, to wadda ta yadda ai sulhun ita aikinta yana ta tafiya, ɗayan kuma aikinta yana nan ana taka shi a ƙasa, ba zai je ko ina ba. Saboda mu ji tsoron Allah, mu daina gaba. Gaba ba daidai ba ne. Musulmi suna ƙarfafa junansu ne. Mathalul mu'mini lil mu'mini, ko wani ruwaya annabi ya ce al mu'minu lil mu'mini kal bunyan, mumini da mumini kaman sashen gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashe na ƙarfafan wa sashe. Saraka kowanne na ƙarfafan ɗaya ne, yana tallafa ɗaya ne, yana gudunmuwa ga ɗaya. In ko aka ce sun dare, to rauni ya same su. Allah ka shirye da mu.
Na'am, wannan mai tambaya tana cewa malam, menene hukuncin auren dole?
Wannan mas'ala tana buƙatar yin bayani. Ɗaya a gaban iyayenta mallakar su ce, haihuwarsu ne, Allah ya ɗora musu haƙƙin su tsaya tsayin daka akan rayuwarta. Na daga ciki su tsaya tsayin daka wajen tantance mata abokin zama. Idan iyaye suka nema ma 'yarsu miji don kallon nagarta, kuma ya cika dukkan sharuɗan da ake nema, biyayya ne, ɗa'a ne, ‘yar tema iyayenta biyayya ta ce na karɓa, kuma ta ɗauki soyayyar ta sa a me a zuciyarta, domin sun fi kowa son ta da alkhairi. Su ba za su ga gidan sharri su ɗauke ta su kai ba. Haka kuma idan wani ya zo neman ta kuma ya dace kuma ya cika sharuɗan da ake nema, daidai ne iyaye su ɗauke ta su bashi. Idan kuma ya zo nema, aka yi ƙoƙarin mallaka zuciyarta da siyan zuciyarta wajen yadda ta nuna ita duk irin zuwan da yake yi har yanzu zuciyarta bata natsu me. Matuƙar an fahimci a bayananta babu shedanci. Me ma'anan ba shedanci? Ba taki na ƙwarai ba ne, tana son a bata wani na banza, babu laifi a bata uzuri. Saboda a auri abin da rai ke so zai fi samar da kwanciyar mai hankali. Kun ga aure akan soyayya yana sa ido bai kallon talauci, bai kallon babu, bai kallon ciwo, bai kallon komai. Amma aure akan kiyayya, ɗan ƙaramin abu sai a mai da shi wa babba. Idan aka aurar da yarinya ga wanda take so, ko bai da shi, ita ba ta kallon bai da shi.
Yau yini ne na azumi, in yazo ya ce wallahi ba da koko ba, za ce babu komai, mu zauna mu karanta Qur'ani mai addu'a, kafin an jima kila Allah zai kawo yadda za a yi. Kuma ba za ta daga waya ta kira kowa ta gaya ma iyayenta ba, domin abin da ran take so. In ko ba ta san shi aka bata, idan yazo ya ce ga doya amma ba man soyawa, ce to sai ka zauna ka fere. In kuma ba haka ba, wallahi aka kai 6 na yamma ban ga doya soyayya ba, wallahi gidan mu zani. Ina ta tuna mai asiri. Ko ga kunu, wallahi kuɗin siga ne babu, ta eh ka sha, eh dai kai ka sha. In ko tana son shi, yace ga kunun ba siga, ce kaka damu, bari mu ga yadda za a yi. Tana gama damawa sai ce ina dan zuwa, ka bani izini zan dan fice ina zuwa. Ce kafa ki je ki tona mana asiri ko ɗaya. Sai ta shiga can uwar daka, sai ta ɗauko wani abu very valuable wanda za a iya sai da shi ₦1,000, ₦1,200, ba ta ma bari ya sani ba. Sai kawai ta sa hijabi ta fita. Tana zuwa gidan matar da ke siyan tsofaffin kaya, ce wannan na zo in siyar. Ciki ko ya za ki sai da wannan? Ya ce a mai gida na siyo min wanda ya fi shi ne, shi ne zan sai da wannan. Ba ma za ta bari a san me yasa ta zo sayarwa. So ne yasa ta tai wannan. Kun ji abin da ta ce fa? Ce yaushe zan haɗa biyu, an siyo min wanda ya fi shi. In ta ga dama sai ta sa an turo mata a hoton waya wanda ya fi shi ɗin, har ma ta nuna ma wannan ɗin, ce kin ga wanda ya siyo min yana nan a gida, kuma ƙarya ne, a waya kawai yake. Ta siya saboda ta rufa ma mijinta wa asiri. Sai ta ɗauko atamfa sai ta siyar. A ce ke ko me yasa kika siyar da atamfan nan? Sun yawa ne, 43 gare ni, kuma wallahi shida gare ta, 43 gare ni, 43 gare ni, ina zan kai su ana mutuwa. Shi ne zo in sai da wannan. Tun ki sai me zaki da kuɗin? Wasu kawaye na ne suka haihu su bi, zan ba su gudunmuwa. Ta abin da za ta yi ta kare shi, sai ta kare shi saboda tana son shi. Shi yasa ake son gina auren akan soyayya, akan soyayya. So iyaye, kamar yadda na yi bayani, ya kamata a fahimce mu. Ba laifi ba ne ku shiga cikin jerin nema ma 'ya'yanku maza. Da iyayenmu na da akwai wani abu da suke yi, sukan nema ma 'ya'yansu maza ba tare da 'ya'yan sun san su suka nemo musu. Da ana yi. Ba kwa ji na? A kasuwa zai magana da abokin shi, sai su haɗa magana, sai a turo ɗan abokin ya zo neman ta. In ɗan abokin ya tashi zuwa, ba zai ce mata ya san babanta ba, kuma ba zai ce baban shi ya san baban shi ba. Zai zo ne a shi, a shi. Kuma in ya zo, uban ba zai taɓa nuna ya san shi ba, kuma ya san shi. Ita duk ba ta san yadda aka shiryo abun ba. Sai tafiya ta yi nisa sannan ta gane ashe ma su baba su suka haɗa auren nan. A to ba dai ya shiga ranki ba, ai an wuce wurin. Suna yin haka. Suna yin wannan ne domin nema ma 'ya'yansu maza na kirki daga tushe mai kyau. Suna yi. Suna yi. Ba ga Umar ba, Allah ya ƙara masa yadda, ya je nemo ma Hafsa wa miji. Abubakar zo ka aure Hafsa, Usman zo ka aure Hafsa, ƙarshe dai manzo Allah ne me ya aure ta. Suna yi. Saboda har yanzu kuna nan da wannan rawan da za ku taka wajen nema ma 'ya'yanku maza na kirki ta wata hanyar da ba ma dole yaran sai sun sani ba. Ana yi. In kuma suka zo da mutumin kirki, kuka auna shi da ma'auni na shari'a, ku ba su. Uwa da uba, babban burinku hankali ya kuye me ya kwanta, ba magana me za ta kawo muku ba. Duk da kika yadda yake ta zama ATM ɗinki, kin shiga uku. Kin maida ta ATM, me za ta kawo miki? Kin kaɗe kin lalace. Matsayinki ta mutuniyar kirki, ki fifita zaman lafiyanta a gidan aure. Tana shan kunu ba wani nama a ciki, amma saboda ta auri wanda ranta mai ke so kuma ya iya zamantakewa, ana ganin ta tana ta murgujewa, tana ta mulmulewa. Waccan kin kai ta wurin wadda mai ba ta so, shinkafa da nama, shayi da kwai, chips da kwai, indomie da kwai, kaza da nama, amma kuma har yanzu tana nan kaman wane ne, ba ta auri wanda take so ba, ta auri wanda take so ba.
Saboda musulunci bai san auren dole ba, dole sai kin je kin zauna da shi, babu. Babu, a sa siyasa, a ja hankali, ba laifi a zauna da ita, a nuna mata me aka gani, a nuna mata alkhairi, a nuna mata dacewa, a nuna mata nagarta, har a iya siyan mene zuciyarta. Amma wallahi in baki aure shi ba sai na tsine miki, musulunci bai yarda da wannan ba. Ba ni ba ke in baki aure shi ba, musulunci bai yarda da wannan ba. Zauna da ita, a ja hankalinta, a sai zuciyarta. Haka ake. So da ana so ne ta zauna, ba ana so ba ne ta fito. Kuma ana so ne ta yi biyayya, ta yi bauta, ba ana so ne ta ringa saba ma Allah ba. Allah ya samu dace.
Duba da lokaci, ina ga za mu tsaya a haka insha Allah. Sannan da Allah masu rubuta tambaya.
Na'am. Alaikum salam. Allah ta'ala ya biya mata bukatanta duniya da lahira. In tana da 'ya'ya, Allah ya shirya mata da su. In tana da mai gida, Allah ya ƙara mata fahimtar juna da shi. In tana da kishiya, Allah ya zaunar da su lafiya. In tana da makota, Allah ya zaunar da su lafiya. In tana da lalura, Allah ya yaye. In tana da lalura, Allah ya yaye. In tana da lalura, Allah ya yaye. Allah ya haɗa mu a gidan tsira in kiyama ta tsaya.
Na'am, masu rubuta tambaya a ringa ƙoƙari ana rubutu mai kyau, saboda akwai tambayoyi masu ma'ana za a fara karanta, amma saboda karatun yayi kaman China China shi gashi nan, so abin bai karantuwa gaskiya. Kuma tambayoyi ne masu muhimmanci. Da Allah in ba za ka iya rubuta ba, ka samu wani ka gaya mai wanda zai iya rubutu mai kyau saboda a fa'idanci da tambayoyin. An gane ko? Sai masu neman addu'a, akwai wadda take neman Allah, malam ya sa ta addu'a Allah ya bata miji na gari. Wata kuma mahaifiyarta ta tafiya tana hanyar Maiduguri, malam ya sanya su addu'a Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Na'am.
Alaikum salam.
Ta sha doki game da wannan amsa da ka ba da bayani a kanta akan auren dole nan.
Na'am.
To ga su ne mata da yawa dai suna ta maka addu'o'i malam.
Na'am.
Suna Allah ya ƙara malam lafiya.
Na'am.
Allah ya sa malam ya maka. Allah ya ƙara malam tsawon kwana, tsawon kwana.
Allah ya samu dace.
Wata mai suna Aisha kuma yake cewa malam irin halin da ke ciki kenan a yanzu.
Na'am.
To amma kuma yanzu insha Allah tana gida ne kuma duk iyayen suna ji.
Na'am.
Tana cikin wannan hali da yadda yake zuwa.
Na'am. Na'am. To Allah ta'ala ya ba da mafita, Allah ya sa su fahimci juna, a samu kyakkyawan matsaya. Waccan muna roƙon Allah da ita da masu irin buƙatunta, Allah ya ba su maza na kirki. Sawa'un bazawara ce ko budurwa, Allah ya ba su maza na kirki. Allah ya ba su gida na ƙwarai. Allah ya kai su hannu na kirki, ya kai su hannu mai adalci, ya kai su hannun da za a samu rayuwa mai daɗi, a bauta ma Allah cikin walwala, a samu tsira in kiyama ta tsaya. Sa'annan wanda mahaifiyarta take kan hanya, Allah ta'ala ya dawo da su lafiya. Dawowa ne ko tafiya ne? To sawa'un ana hanyar tafiya ko hanyar dawowa, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye abin da za a je nema, Allah ta'ala ya sa a dace. Ziyarar da za a je yi, Allah ya ba da lada. Hanyar dawowa, Allah ya dawo da su gida lafiya.
Sai kuma kada in manta, saboda ba dole a ɗauko wa'annan tambayoyin ba, akwai wanda ta roƙi malam cewa suna roƙo in Allah ya kai mu da rai bayan sallah a musu muhadara a masallacin Juma'a na malam na taro-taro a matsayin goron sallah. Wannan suna miƙo baransu ne ga malam insha Allah.
Insha Allah za mu duba kuma mu ga me ya dace da izinin Allah. Duk tunani ne mai kyau ƙwarai don ci gaban wurin da kuma anguwan. Za mu duba insha Allah, kuma za mu fara tun wuri, mu fara gayyata kafin ke akwai wanda suka fara wannan maganganun. Duka ba wanda na ce ma komai, ina duba malumma da za mu samu gayyato su. Wasu su yanzu sun ɗunguma cikin lamarin tafsiri, wasu su ba sa ƙasan ko dai umra, wasu su ba sa garuruwan don tafsirai. So dole mu samu lokacin da za mu iya magana da su don mu ga yadda za mu yi gayyata. Kila ma an ta kama ba malami ɗaya ba, kila a samu a rana guda ya zama malaman da yawa, ko kuma ya zama a jejjere. Wannan insha Allah za mu duba, Allah ya samu dace. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye, kowa da bukatunsa Allah ka biya mana.
Allah ka sa mana daga cikin bayinka yantattu a wannan wata mai albarka. Allah ka amsa mana ibadunmu, Allah ka buɗa mu kowa, Allah ka tausaya mu kowa. Allah, bayinka masu azumi ka ba su abin da za su ci, Allah ka ba su abin da za su sha, Allah ka ba su abin da za su yi bukatu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka shirya mana zuriyarmu, Allah ka kare mana gabanmu da bayanmu, Allah ka kare mana gabanmu da bayanmu, Allah ka kare mana gabanmu da bayanmu. Allah ka kawo mana rabo mai alkhairi, Allah ka kawo mana rabo mai alkhairi, Allah ka kawo mana rabo mai alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.